Dausayin Shirya na 41. Mafi alherin yatsu su ne yatsun da ake amfani da su wajen yin tasbihi. Don haka ka yawaita yin tasbihi da yatsunka, domin za su yi maka shaida ranar alƙiyama. Dausayin Shirya na 42. Sujada guda ɗaya da za ka yi cikin duhun dare, kana mai neman gafaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma kana roƙonsa daga falalarsa, ta fi maka alkhairi fiye da wata ni'ima da idonka yake gani a gidan duniya. Don haka ka yawaita sujada a ƙarshen dare kafin ranar da za ka wayi gari babu damar yin haka. Dausayin Shirya na 43. Ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta, domin ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. A rayuwa ya fi sauƙi kai a zalunce ka fiye da kai ka yi zalunci, domin duk wanda ya zalunce ka ya yi maka guzurin lahira ne. Dausayin Shirya na 44. Ka aikata aikin alkhairi komin ƙanƙantarsa, domin baka san wani aiki ba ne za ka shiga aljanna sanadiyar shi. Dausayin Shirya na 45. Magabata na ƙwarai sun kasance suna ma junansu wasilci da wasu kalmomi guda uku, wanda ƙimar kalmomin ya fi na zinariya da azurfa. Na ɗaya, sukan ce duk wanda ya kyautata alaƙar shi da Allah, to Allah zai kyautata tsakanin shi da mutane. Na biyu, duk wanda ya gyara zuciyarsa, to Allah zai kyautata masa zahirinsa. Na uku, duk wanda ya himmatu da al'amarin lahiransa, to Allah zai wadatar masa a al'amuransa na duniya da lahira.